Tashar Afirka TV 3 tana muku barka da sallah. Barka da sallah. Allah ya maimaita mana.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi man walahu wa ba'd. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya nuna mana ƙarshen watan Ramadana na bana lafiya, wanda yake na shekara ta 1444, wanda ya daidai da shekara ta 2022. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya nuna mana ƙarshen wannan ibada ta watan Ramadana lafiya. Mun fara ta lafiya kuma mun gama ta lafiya. Muna amfani da wannan dama wajen mika saƙon barka da sallah ga ɗaukacin al'ummar musulmi na faɗin wannan duniya, musamman al'ummar mu ta musulmi masu bibiyar wannan tasha ta Africa TV 3, tare da ɗaukacin masoyanmu da ke bibiyar mu a wannan tasha ta Africa TV 3. Muna musu barka da sallah. Zan yi amfani da wannan dama wajen mika saƙon barka da sallah zuwa ga mahaifina Alhaji Salih Harun, Allah ya ƙara masa lafiya ya kuma ba shi lafiya. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama wajen mika saƙon barka da sallah ta musamman zuwa ga mahaifiyata Zainab Abdullahi, tare da antina Zahra Uthman, da kuma yayana Harun Saleh Harun, da yayata Adama Saleh, da kuma yayata Aisha Saleh, da Fatima, da kuma wato ƙannena musamman Imam Saleh Harun da Usman, da kuma ƙannena Safiya da Habiba da Safiyan, da kuma Sa'diya da Maimuna da Nana da Su'ada da Mama. Dukkaninsu ina musu barka da sallah tare da fatan sun yi sallah lafiya. Zan yi amfani da wannan dama wajen mika saƙon barka da sallah ta musamman zuwa ga amaryata insha Allah, Khadija Ibrahim, da kuma familin ta gabaki ɗaya. Ina musu barka da sallah tare da fatan Allah ya maimaita mana. Zan ƙara yin amfani dai da wannan dama wajen mika saƙon barka da sallah zuwa ga family na, wato dangina na wato jihar Borno, Maiduguri kenan. Ina mika saƙon barka da sallah gare su, mazansu da matansu, manyansu da yara. Hakanan yan uwana family da ke Zamfara, su ma ina musu saƙon barka da sallah, mazansu da matansu, manyansu da yaransu, tare da fatan Allah ya maimaita mana da alkhairi. Zan ƙara amfani da wannan dama wajen mika saƙon barka da sallah zuwa ga 'yan uwana da suke jihar Kaduna, musamman familin Alhaji Umar, wato su Malam Adamu da Halima da kuma Yaya Toma, da ɗaukacin 'yan uwanmu na wato Kaduna, musamman su Hussein da su Ahmad da dai sauransu. Ina musu fatan alkhairi, wanda na faɗa da wanda ba ambaci sunansu ba duka ina musu fatan alkhairi a wannan sallah tare da fatan sun yi sallah lafiya. Ina fatan Ubangiji Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗin baɗaɗa da rai da lafiya da yalwa ta arziki. Muna fatan kuma albarkacin wannan ibada da muka yi ta watan Ramadan, Allah ya albarkaci rayuwarmu, ya sanya muna daga cikin bayin da aka yanta wayanda suka dace da wato ibadar wannan wata ta Ramadan. Sannan muna fatan albarkacin wannan ibada da muka yi ta watan Ramadan, Allah ya albarkaci ƙasarmu ta Najeriya, ya zaunar da ita lafiya, ya ƙara ba mu shugabanni na gari wanda za su jagorance mu tare da tausaya mana da kasancewa cikin al'amuranmu. Allah ya yaye mana dukkanin matsalolin rashin tsaro da kuma matsalolin fargaba. Allah ya sa ƙasarmu ta zauna lafiya, ya kuma ƙara mana yalwa ta arziki da zaman lafiya gabaki ɗaya. Ina ma 'yan uwa barka da sallah tare da fatan Allah ya maimaita mana da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naku Muhammad Saleh Harun daga cikin masu gabatar da shirye-shirye na Africa TV 3. Salamu alaikum.
La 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 la. Tashar Afirka TV 3 tana muku barka da sallah. Barka da sallah. Allah ya maimaita mana.